An tara bokaye, ni kuma na zo in gaya muku to ga fa abin da yake faruwa, domin daga yau mun fara karatun Alkur'ani har sai mun tabbatar da bokayen da aljanun duka sun gudu.
Masha Allah, insha Allah. Da kyau na garin. Kare lafiya ce.
Shi ma wannan maci amanan da ya zo ya ci amanan mai gidan shi, ya ci amanan ƙasar shi, kuma yake ƙoƙarin ya ce sai ya halatta ma kanshi wani abu wanda ba nashi ba ne. Muna roƙon Allah ka yi gaggawar kau da shi. Allah ka yi maganin shi. Allah ka isan ma 'yan ƙasar Nijar. Allah ka isan ma Bazoum. Allah ka isan ma Bola Tinubu da ya masa ƙarya. Allah ka isan ma Sulhu da masu aikin tsaro da ya musu sharri. Wannan wani abu ne wanda ya tunkare mu, wasu ban sani ba. Shi yasa ni ko ba wani inda zan je in kai kuka na sai gurin Ubangiji. Shi yasa na kira ku nan, ne kakanni na, nan ne iyayena. Ba ni da inda ya fi nan. Duk abin da na rarumo harkar Alƙur'ani. To na
Abin da ya riƙe sama da wannan littafin, kuma duk wanda ya riƙe Alkur'ani ya gagari kowa, ya fi ƙarfin kowa. Idan ka riƙe boka ko ka riƙe wani abu, wanda ya riƙe Alkur'ani ya fi ƙarfin ka. Yadda ba a kai manzon Allah ƙasa ba, haka ba za a kai duk wanda ya riƙe Alkur'ani ƙasa ba. Da haka to ciyaman da Alkur'ani ya dogara, shi yasa aka tara alarammomi. Gashi an zo an karanta Alkur'ani, wanda yanzu an yi sauka sama da 100 akalla. Dama gidan Alkur'anin ne, Ƙur'anin kuma ya gada. Shi yasa duk sanda bukatun shi suka taso, Alkur'anin ya sani. Da haka an zo an karanta. Insha Allah yanzu za a karanta katuma, za mu saurari katuma daga bakin alaramma Malam Nafi'u. Bayan katuma akwai addu'a daga bakin mai girma Khalifa Malam Mahmud, sannan akwai Malam Abubakar Sa'idu. Daga nan insha Allah shi kenan, abu ya zo ƙarshe. Yanzu Malam Nafi'u zai karanta katuma.
من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا.
Dan matsayin manzon Allah, Allah ka biya wannan buƙata. Allah, dan tsarkin ruhin manzon Allah, Allah ka biya wannan buƙata. Allah, dan san da kake ma annabi, Allah ka biya wannan buƙata. Annabi, dan san da kake ma Allah, Allah ka biya wannan buƙata. Salati 10 har ya ga manzon Allah.
Allah ka amsa.
اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام. بسم الله أشرق نور الله وظهر كلام.
Vu la situation,
A duba da halin da ya ci ya cinyewa da ake ciki har yau a Nijar, halin kuma da 'yan ƙasar Faransa suka saka mu a ciki.
cette situation C'est dans cette
To wannan dalili ne yasa muka zo muka gana da shugaban ƙasa. Muna fatar za mu samu mafita a ɓangaren bokaye. Allah ya taimake mu mu samu wannan mafita domin daƙile hanyar miyagun mutane da ke son ci gaba da yi mana mulkin mallaka. Wannan shine abin da muke nema, kuma abokananmu, ma'ana abokanmu makwabta waɗanda suka zama makwabta maciya amana, waɗanda ake son ta kowane hali amfani da ƙasarsu domin a cutar Nijar.
Et nos camarades, c'est-à-dire nos camarades voisins, qui sont devenus des voisins traîtres, qu'on veut coûte que coûte utiliser leur terrain pour faire du mal au Niger. Aujourd'hui, avec le général Tiani et son staff,
A yau tare da Janar Tchiani da mukarrabansa sun ce a'a, ya isa haka nan, abin ya yi yawa, kuma muna tare da shi 100%, dukkanin mu bokayen Nijar.
Ici, nous sommes les
A nan mu 10 ne wakilan bokayen Nijar, ko kuma ma 11, kuma muna da wakilci a dukkanin jihohin ƙasar.
Nous avons des représentations. Et nous allons utiliser nos armes de génie contre qui que ce soit.
Kuma za mu yi amfani da makamanmu na aljanu akan duk koma waye da yake adawa da ƙasar mu. Wannan shine abin da muka sanar da shi, kuma mun ɗauki wannan alkawari kafin mu fito daga wajen shi.
Avant de sortir de chez lui.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu.